English language, I plus T ya zama it, ma'ana haka ake. IT, it, IF, if, IN, in, IS, is, begin with I. Ma'ana duka waɗannan ana nufin suna farawa da I, ma'ana I. Misali, sai aka ce, "It is a tree." Is it a tree? It is a house. Is it a house? It is a goat. Is it a goat? It is a bicycle. Is it a bicycle? It is normal. Is it normal? Ma'ana duk abin da yake ba mai rai ba ana sa masa kalmar it sai ya zama it, ko kuma misali mai rai amma mara hankali. Misali, a nan aka ce, "It is a tree", bishiya ce. Sai kuma aka yi tambaya, sai aka ce, "Is it a tree?" Shin bishiya ce? Nan ma sai aka ce, "It is a house", gida ne. Sai aka ce, "Is it a house?" Shin gida ne? Sai nan ma aka ce, "It is a goat", akuya ce. Ma'ana kada ka ce goat, is goat. Nan ma sai aka yi tambaya aka ce, "Is it a goat?" Shin akuya ce? Nan ma sai aka ce, "It is a bicycle", keke ne. Nan ma sai aka yi tambaya aka ce, "Is it a bicycle?" Nan kuma sai aka ce, "It is normal", ya yi daidai. Nan ma sai aka ce, "Is it normal?" Shin ya yi daidai? Ma'ana dai an haɗa statement da tambaya. Muhallin shahid ɗin dai za ku kula, nan za ku kula it ta zo, amma kun ga it ta zo a kalmar da take bishiya. Kun ga bishiya tana da rai amma ba mai hankali ba. Haka kuma in kuka ga it a nan ta zo a kalmar mene? Gida. Kun ga gida shi ma wani abu ne amma ba mai rai ba. Haka in aka zo kalmar goat, kun ga ta zo a dabba. Kun ga dabba da hankali amma kuma, ma'ana mai da rai amma kuma ba mai hankali ba. Sai kuma nan muka ga it ta zo a kalmar bicycle, ma'ana keke. Kun ga keke shi ma abu ne wanda yake, ma'ana wanda aka ƙera, ma'ana dai ba mai hankali ba kuma ba mai rai ba. Sai nan da aka ce, "It is normal", shi kuma nan an ce ya yi daidai. Kun ga nan kuka kula, ba za ka ce "It is a man" ba, mutum ne, a'a. Shi mutum abu ne wanda yake mai rai kuma mai hankali. Amma duk kalmar da abu yake ko mai rai ne amma ba mai hankali ba, ko kuma ma'ana ba mai rai ba ne kuma ba mai hankali ba, duk ana sa masa kalmar it. Wannan shi ne ƙarshen darasinmu na koyon karatu. Ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta WhatsApp, ga lambar wayar da za su neme mu a kai: 080 3, I'm sorry, 39448974. Ko kuma idan daga wajen Najeriya kake, ma'ana idan da ka fita daga wajen Najeriya, sai ka sa +234, sai ka sa 8039448974. I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.